A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayan fassarar mafarkin makulli a watan mabuɗi, wanda za a sanya a zira shi a buɗe abin da yake a kulle. To suna ta bugo waya suna tambayan wannan mafarkin. A mafarki ne wanda Abdulgani Annabulsi a cikin littafinsa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 330, harfin mimi, ya kawo bayani a kai. Ya ce shi makulli a cikin mafarki arziki ne, ko wani abu wanda ya taimaka wajen samun arziki, ko buɗe wani ƙofa ta ilimi mai zurfi, ko samun haddan Alƙur'ani, ko kuma wani abu da ya zo kwatsam wanda ba a taɓa zato ba a cikin babu, a samu wannan abun cikin sauƙi. A taƙaice dai za a samu arziki a cikin albarkacin wannan mafarkin, kuma za a samu wani abu da zai taimaka a ji sauƙi wajen samun arziki ko dalilin samun arziki. Sannan kuma akan samu sauƙi daga matsaloli na zunzurutun hassada na maƙiya. Kuma wani lokacin ana fassara mafarkin mabuɗai da ‘'ya'yaye na ƙwarai wanda za su zama masu watan taimakawa a cikin harkokin rayuwa, ko kuma yara ƙanana bayi, ko kuma mata wanda suke na aure haka, ko kuma ita kanta dukiyar ana iya fassara ganin shi makulli ɗin akan cewa dukiya ce, saboda yawanci ita dukiya ana iya buɗe kowane irin abu mai wahala da ita. Kuma riska ko guri ko cikar guri na abin da ake nema, shi ma za a iya fassara shi da ainihin ganin mafarki. Da yawa dai mafarkin makullai a mabuɗai ga wanda suke manya-manyan mutane yana masu nuni akan cewa za su mallaki abu da zai faranta masu rai, kamar misali kamar nasara akan maƙiya da kuma mallakar gari, kamar yadda ya zo a cikin suratul Safi aya ta 13. Allah na cewa nasarar min Allah wa fatahun qarib. Su Karmani, su Daniyalu, su Ja'faru Sadiki, abinda suke dogaro da shi kenan, cewa lallai mafarkin makullai mabuɗai yana nuna cewa lallai haƙiƙa za a gamu da al'amura ne masu matuƙar daraja da ɗaukaka ta ɓangaren samun ainihin nasara daga Allah da kuma buɗi kala-kala a kusa. Duk wanda ya ga yana da mabuɗi a hannunsa, kuma amma mabuɗin na itace ne, to lallai haƙiƙa ba zai samu ba da wata dukiyarsa ba a inda ya dace. Zai ba da dukiyarsa ne a inda bai dace ba, saboda abin da yake faruwa shi kashbu, ko a ce kaman itace, munafunci ne. Wato ma'ana yana nuna cewa mutum zai ba da dukiyarsa a wani wuri wanda za a yi munafunci a cinye dukiyar, ko kuma shi kanshi wanda ya ga wannan makullin a hannunsa akwai munafunci tattare da shi. Duk wanda ya ga ga makulli a hannunsa amma kuma babu ‘'ya'ya, ‘yan haƙora-haƙoran nan, kawai iya singililin makullin ne, mabuɗin ne, to haƙiƙa yana nuna cewa zai zalunci marayu, mai yiwuwa zai ci dukiyar marayu. A duk wanda ya ga makullai a mabuɗai da a hannunsa da yawa, zai samu wata irin sarauta ne babba, ko kuma ya samu wasu taskoki, saboda da ita ne ake buɗe komai. Wani malamin kuma ya ce a'a, mafarkin nan fa na cewa Makullai a mabuɗai, watan ana nuna cewa fa aikin hajji ne mutum zai yi. Amma makulli in ya zama na ƙarfe ne, mabuɗi in ya zama na ƙarfe ne, wani mutum ne namiji kuma mai tsananin watan ɗaukaka da ƙarfi, amma yana da haɗari tattare da shi, kuma ana jin daɗin al'amuransa da suka danganci al'amuran duniya. Wanda ya ga ya buɗe ƙofa da abun buɗewa, mabuɗi kenan, lalle haƙiƙa zai samu taimako a bisa maƙiyansa, kuma zai samu taimako daga wani abu da ya watan wani abu da zai kawo masa taimako wajen samun duniya daga wani namiji ƙaƙƙarfa wanda yake kuma yana da arziki a hannunsa. Wanda ya ga ya buɗe wata ƙofa da abin da ake buɗewa kamar mabuɗi kenan, to haƙiƙa zai samu taimako daga wajen Allah, zai samu sauƙi wajen samun abin da yake so. Idan mutum ya ga ya buɗe ƙofa ba tare da abin buɗewa ba, to haƙiƙa zai samu biyan buƙatarsa ta hanyar addu'a ko kuma ta hanyar kyautatawa. Yana da tausayi, Allah shi ma sai ya tausaya masa. Ko kuma a'a, wasu suka ce addu'a ce ta iyaye, dan ita take da tasirin da za ta buɗe abin da ba a sai a buɗe shi ba in ban da wannan addu'a. Duk wanda ya ga ya tsinci mabuɗai, to haƙiƙa zai samu buɗi kala-kala da kuma abubuwa da ake kira na kanzi, wato abubuwan da suke a binne wanda ake samun su na arziki. Har ya zuwa dai ƙarshen babin, saboda babin yana da yawa. Alhamdulillah, haka za mu tsaya saboda bayani yana da yawa, wanda yake mutum kamar yana son ya ƙara gamsuwa yana iya ƙara duba wannan littafi da ake kira Ta'diru, mujalladi na farko, harful mimi, shafi na 330, zai ƙara ganin bayanin da aka yi akan makulli da mabuɗi. Sannan kuma in mutum zai iya kira, za mu iya mu ɗora numban mu ta kira da kuma numban mu ta WhatsApp.